Sunana Aliyu Abba Kalli, ina aiki da hukumar hana fataucin bil'adama da azabtar da ƙananan yara, wato NAPTIP, kuma ni ne a shiyar Kano, kuma ni ne jami'i mai magana da yawun wannan hukuma.
Kusan a jiya akwai hukunci da muka ga kun samu daga babbar kotun tarayya a nan Kano, wani mutum da aka kama ya ci zarafin wata yarinya unguwar Darmanawa. Za mu so kai mana ƙarin haske misali akan al'amarin.
To, alhamdulillahi, wannan case ne wanda aka kawo ma wannan hukuma domin gudanar da bincike kamar yadda ake kawo sauran kyasa-kyasai. Kuma wannan bawan Allah, tun lokacin da aka kawo shi dan wannan a unguwa ta Darmana a ƙaramar hukuma ta Tarauni, tun lokacin da muka fara gudanar da bincike ya ma karɓa laifinsa na cewa lalle ya ci zarafin wannan yarinya. A coupled with kuma further investigation da ita yarinya da muka kawo ta tabbatar da cewa ita ma an ci zarafinta, kuma ya amsa ya ce ya yi amfani da abinci da naira 20 wurin cin zarafin wannan yarinya, wanda kusan su ne abubuwan da ya bata. Kuma in ka duba da shi mai laifi da ita yarinya kusan neighbors ne, da 'yan unguwar Darmanawa ne. Kuma ya ci zarafin wannan yarinya su uku kamar yadda yarinya ta faɗi, shi ma Ya tabbatar da wannan haka laifinsa.
ya tabbatar.
Ya yi ɗaya ma a cikin ɗakin matarsa a lokacin da ba ta nan. Saura kuma ya yi amfani da wannan yarinya a uncompleted building a nan cikin unguwar Darmanawa, wato gidaje wanda ba a karasa ba. To, baya ga shi kanshi wannan hukunci da muka samu, akwai wanda ya jan hankali na ɗan shekara 67, wanda shi Lebanese ne, mazannin Kano a ƙaramar hukumar Fagge, wanda shi ma ya aikata laifi irin wannan kuma a the same court a ranar 9 ga wannan wata. Kaga yau kwana 5 kenan da suka wuce. Shi ma ya ci zarafin yara 'yan shekara 14, 15, wanda shi ma yanzu maganar da muke an ɗaure shi a shekara 14, zai je a gidan jarin kuma zai biya tara ta miliyan 2. Da su ɗan Lebanese kenan. Shi kuma wannan bawan Allah shekara 7 ne, kuma zai biya tara ta miliyan 1.
To, yaro, kusan da yake yanayin zamantakewa, musamman mu a nan a jihar Kano, akwai sha'ani na makwabtaka da juna. Misali, akwai kiran da za ku yi ne musamman ga iyaye, abin da aka saba a ci gaba da kula da 'ya'yayensu, ko kuma wasu dabaru na yadda za su ƙara sa ido a kan 'ya'yayensu gudun fadawa tarkon irin waɗannan mutane?
Eh to, gaskiya yanzu an kai wani lokaci wanda magana gaskiya cin amana tana yawa a wurin harka na yi ma ƙananan cin zarafin ƙananan yara. Saboda shi a bincike da muka duba, a makwabci ne na uban wannan yarinya, kuma amini ne na ainihin uban wannan yarinya.
Ga akwai aminci.
Kwarai da gaske. Takan zo gidan shi ta yi ni ta zanna, shi ma uban abokinsa ne. To, wato duk yadda iyaye za su saka ido a wani lokaci, za ka ga cewa abin akwai ɗan cin amana gaskiya. Na biyu kuma, ba za mu bari ba, iyaye dai su ci gaba da kula da 'ya'yansu, movement na inda za su, wanda suke abuta da su. Kuma magana ta gaskiya, aike aike da ya wuce mita 30 zuwa 40 daga gida na ƙananan yara wanda ba su wuce shekara 10 ba zuwa 12, gaskiya ya zama abin haɗari. Magana ta gaskiya, har magana ta kai yara makaranta, inda hali iyaye su creating lokaci wanda za su dinga kai yaransu makaranta.
Da kansu.
Kwarai da gaske, suna ɗauko su da kuma kai su islamiyya das a weekend kenan. Saboda majority in ka duba cases ɗin da suke zuwa, za ka ga cewa akwai ɗan lapses, ɗan gap ne ake samu, ɗan sakaci, ɗan lokaci kaɗan sai ga an samu matsala. Don gaskiya bincike yana nuna yaran da ake bari suna hawan a daidaita sahu da kansu, mu especially 'yan matasa wanda suka kai shekara 13, 14, yaran ma za ka ga su ma suna cin abinci, suna abun nan, ko kuma suna diversion inda sai a ce makaranta sai ga suna abun nan. To, gaskiya muna jawo hankalin iyaye a ɗan dinga closing wannan gap ɗin na ɗan chance ɗin da ake ba yara da na zuwa makaranta da sauransu da aiki, insha Allah.
Galibi wato a zamantakewa irin ta al'ummar Hausa Fulani, ko wani abu da zan iya kiransa kamar al'ada ce ne, ko wani abu dai makamancin haka, wasu lokutan za a samu wani ya ɗunguma laifi mai nauyin gaske, musamman irin wannan na cin zarafin Ya mace ko namiji ko wani abu makamancin haka, amma sai ka ji an zo ana a yi haƙuri da Allah, a rufa kare, a yi haƙuri ko a yafi, ai yan uwa ne. In aka yi magana kamar ko zumunci zai ɓaci misali. Kamar ko a hukumance ya kuke kallon irin wannan?
Laifi ne, laifi ne babba gaskiya. Kuma yana ɗaya daga cikin abin da wannan hukuma ta jajirce muke zuwa, kusan in ce maka taro na gangami na wayar da kan jama'a a local communities. Muna zuwa makarantu, muna zuwa tashoshin motoci, muna zuwa kamar kasuwanni. Sannan kuma muna ilimantar da malamai, muna ilimantar da sarakuna da kuma sauran community leaders, saboda bincike abin da ya nuna a yanzu, a cases ɗin da ake kashewa wanda ba su zuwa wurin hukuma sun yi wanda ke zuwa wurin hukuma. Ina fatan mutane sun fahimta da abin da nake so in gane. Wato kamar ana compromising cases. Yawwa, wadda ake yan burin burin. Kuma majority bincike abin da ya nuna, wani yana farawa ne daga community. Za a ci zarafin yarinya, amma kusan kwamiti na unguwa za su shiga su tsaye su rufe wannan badala, ba za a kawo ƙara ba wurin da ya dace. Likewise a ƙauyuka, masu unguwanni da dagatai, duk wa'annan matsaloli na cin zarafi suna ɗan taka rawa wurin rashin kawo rahoto cikin lokaci ga ainihin hukumomi wanda ya kamata su yi hukunci. Kuma wannan abu ba wani abu yake karawa ba, yana ƙara ainihin rura wutar wannan matsala ta cin zarafin yara, more especially a jihohi irin na arewa, wanda wasu za a ce wai saboda kunya, ko kuma a'a saboda makwabtaka, ko kuma a'a saboda kada ita yarinya wai a exposing ɗinta da cewa ma an ci zarafinta. To duk wannan factors ɗin su ne abubuwan da ke faruwa wanda suke ja wannan abubuwa suna karuwa, saboda idan ka hukunta mutum ɗaya, darasi ne ga mutum 1000 masu yin wannan laifin.
Wanda ko wani yayin yunkurin yi zai ce
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. In abokai ne ma suke yi group, yau suka ga wannan ya ta yi shekara 10 sha wani a prison, wallahi za su daina. To daga inda suke yi, community na kashe wannan matsala, ai shi kenan. Na bayan su ma za su ga cewa wannan is a norm, saboda na gaban mu suna yi. To mu ma da muka taso na bayan su za mu ga cewa wannan abu ma kamar society mu ma yayi accepting din shi. Cin zarafi ba ma wani ayi, of course, of course, saboda ba a nuna ma mutane cewa laifi ba ne. To wannan duk su ne, ƙwarai da gaske. To duk wannan su ne factors wanda suke kusan in ce suke increasing wannan namba na cin zarafin yara a jihar Kano.
To a ƙarshe, kamar al'umma za su ce kuna ta kiraye-kirayen sadda aka yi wani abu makamancin irin wannan a yi ƙoƙarin sanar da ku ko kuma hukuma mafi kusa. Misali, kamar hukumar ku ta NAPTIP, ana mutane kamar lokaci zuwa lokaci suna cewar mutum ya zo a san a biyo yadda za a zo a same kuma a yi muku korafin, kamar akwai wahala. Misali, ban san biyar zai kara ba.
Eh to, gaskiya Thank you very much, thank you very much.
zai kira ga hanyoyin da za su same ku.
A gaskiya ƙofa ta wannan office tamu ta NAPTIP a buɗe take awa 24. Kuma gaskiya ba ma ɓata lokaci wurin karɓar ƙorafi. Kuma akwai abinda muke ce ma source protection. Duk wanda ya kawo mana bayanai na sirri na cin zarafi ko kuma a'a nau'i na azabtarwa, mukan yi ƙoƙari mu ɓoye identity ɗin shi.
Ba za a san waye.
Ba za a san wanda ya kawo ba. Ɗaya daga cikin assurance ke na wanda nake ba da. Sannan kuma yanzu mun ci gaba, mun ƙara hiddo wasu matakai guda biyu wanda muke ga za su iya ba mutane sauƙaƙa kawo rahoto. Yanzu mun hito da lamba ta katta kwana, wadda in ma baka da time ba sai ka zo ofis ɗin ba. Shine 07080601800, wato kan hotline ce, namba ce ta katta kwana. Duk lokacin da ka kira mu, ka ba mu rahoto, ka ba mu adireshin wuri, ba ma sai ka zo ofis ɗin mu ba. Sannan muna da emergency lamba wanda za ka iya kiran headquarters ɗin mu a kowane lokaci, 627 627.
Shikenan.
Kawai da ka sa ta za ta yi, kuma is free, babu ko kwabo. Headquarters ɗinmu za su ɗauka, idan kai bayani za su yi linking ɗinmu da scene na crime ɗin nan. Sannan kuma mun hiddo
Ko kuma ragowar yana hannun jami'an ku.
Kwarai da gaske, za su sanar da mu within a second. Kana gama report an sanar da mu. Kamar lamba ce ta me zan ce, fire service.
Kana kira, is national number, amma za su sauri su linking da local government din da location din da wurin. To sai kuma hanya ta uku shine mun yi developing social media platforms, handles duka a Twitter, a Facebook, a TikTok, a ko ina duka muna da handles duka, muna rarraba su a duk lokacin da muka je campaign. Ga su nan: info@naptip.government.ng, www.naptip.government.ng. Duk wanda ka sa kamar masu using social media platform, za ka ga hanyoyin da za ka yi report, kama ba mu shawara, ka gaya mu inda ake wannan badala, ka gaya mu wuraren adireshin ɗin da aka ci gaba. To gaskiya akwai ci gaba. Ina ganin cewa batun maganar hanyar samun NAPTIP a yanzu da kawo rahoto an sauƙaƙa ma jama'a, ba sai ka kashe kuɗi ba, saboda ma cost of transportation, ga social media platform, ga lambar waya.
Shari'u da dama ne dai yanzu haka ke gaban kotuna mabambanta tsakanin gwamnatin Kano mai ci ta Injiniya Abba Kabir Yusuf da kuma babbar jam'iyyar adawa ta APC da tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ke jagoranta. Wasu 'yan jam'iyyar NNPP dai na ganin cewa duk wannan ba komai bane face take-taken haifarwa da gwamnatin tasu tsaiko. Kamarar Ibrahim Lawan ɗaya ne daga cikin matasan jam'iyyar a nan Kano.
Domin mutanen nan sun bullo da abubuwa kala-kala wanda mun tsallake abubuwan, kuma duk lissafin da suke na su dakatar da wannan gwamnati mai albarka kar ta komai a tsawon shekara 4, kuma gashi ba a je ko ina ba. Cikin shekara ɗaya da wani abu gwamnatin nan ta yi abubuwan da a shekara 8 da ta wuce ba a yi ba. Wannan hassada ce, kuma mu hassada da suke mana taki take zame mana.
Sai dai ga 'yan jam'iyyar hamayya ta APC na cewa abinda suke yi ƙoƙari ne kawai na ganin gwamnatin ta Kwankwasiyya ta yi komai bisa doron shari'a. Comrade Muktar Maruf na cikin masu irin wannan ra'ayi.
Ba wai mu masu hamayya ba, mu ne muka damu gwamnatin mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf da karaye-karaye a kotu. A'a, ita fa kotu gidan adalci ce, kuma kotu gidan kowa ce. Shi mai girma gwamna da kansa ai yana zuwa kotu, domin shi ya fara cin gajiyar kotu a wannan tsarin mulkin nasa. Don haka kuma kin bin doka da oda, kai da ka san daɗin doka da oda ya kamata ka bi ta. To don haka kin bin doka da oda ne yasa ake kai shi kotu. 'Ya'yan jam'iyyar tasu baka ji da yawansu ga sunan sun tafi kotu, baka jin da yawansu sun tafi sun kai karar jam'iyyar ko sun shirya za su yi karar jam'iyyar.
Ga masana harkokin siyasa irin su Dr. Kabiru Sufi na kwalejin share fagen shiga jami'a ta Kano CAS, ya ce akwai barazana ga gwamnatin idan har tana yawan fuskantar ƙalubale na shari'a. Sai dai ya ce maganin hakan ya kamata gwamnatin ta yi taka tsantsan.
Idan ɓangaren zartarwa yana fuskantar irin wannan cikas ɗin, watakila sai a ce ya kamata a duba a gani a ko me za a yi, a yi shi bisa doron doka domin kaucewa zuwa ga shari'a ɗin. Ita kanta yawan zuwa shari'a ɗin wani yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa kundin tsarin mulki ya samar da rigar kariya ga waɗanda suke riƙe da wasu mukamai, domin kada yawan zuwa gaban shari'a ɗin ya hana su aiwatar da ayyukansu. Wato saboda haka watakila zuwa kotu da ake yi ba ana yi ba ne na a kai shugaba, a'a, ana kai shugabancin ne. Shi yasa shugabancin ya kamata shi kuma ya kaucewa haka domin ganin duk abin da za a yi an yi shi bisa a tsarin shari'a.
Gwamnatin jihar Kano ta ce ko gizo ba ta yi ba game da yawan kararrakin da 'yan adawa ke kai ta gaban kotuna. Barista Haruna Isa Dederi shine kwamishinan shari'a na jihar Kano, ya yi min ƙarin haske kan lamarin.
Sam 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 sam, mai girma gwamnan jihar Kano ba haka yake ba. Tsayayye ne, yana da manufa, yana da tsayawa kuma akan abin da ya sa gaba. Ai idan da zai ruɗe, ko idan da zai damu, ko idan da zai hankalinsa zai gushe a wajen gudanar da wasu ayyuka, ai idan kai tunani da irin abin da aka keto na rigingimun shari'ar zaɓe daga tribunal zuwa Court of Appeal zuwa Supreme Court, ai da sai ka ce ba ma zai iya motsa komai ba. Amma ko a irin wannan tsakanin, kai ka gani mai girma gwamna bai taɓa naƙasu ba, bai taɓa kwantawa ba, bai taɓa kasawa ba. Saboda haka gwamnanmu da kyakkyawan manufarsa da kyakkyawan zuciyarsa, don na gaya maka ba dai a ci shi da yaƙi wajen hana shi gudanar da wani al'amari na mulki.
Yanzu haka dai siyasar Kanan ta ɗau ɗumi, inda ake samun rikici tsakanin manyan jam'iyyu baya da rikicin cikin gida da ya kunno kai a jam'iyyar NNPP mai mulki. Ga kuma sabuwar ƙungiyar da ta bayyana ta Abba Tsaya da Kafarka da ke rajin lallai gwamnan sai ya balle daga hannun mai gidansa, lamarin da ke ci gaba da tada hazo a siyasar jihar.
Jam'iyyar ta APC dai ta zargi hukumar zaɓen mai zaman kanta ta KANSIEC da shirya mata makarkashiya ta hanyar karɓar umarni daga jagoran Kwankwasiya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso na kada a bar jam'iyyar ta yi motsi a zaɓen. APC dai ta zargi cewar KANSIEC ta tara 'yan daba a helkwatarta wanda suka yi yunkurin afkawa shugabanninta daidai lokacin da suka je domin sanya idanu kan yadda za a rarraba kayayyakin zaɓen. Kamar yadda Malam Ahmad S. Aruwa da ke zaman kakakin jam'iyyar a nan Kano yake bayyanawa.
A haka suka ce ba za su karɓi sunaye ba saboda ba a cika ka'idoji ba. Muka ce to me ka'idar da ba a cika ba?
An aje musu wannan takardu, kuma a ka'ida abin da muka lura, sanda aka kai ma ƙoƙari suke sai sun taɓa alli, kuma sun taɓa allin.
Da wai kana ta maimaita zancen taɓa alli, taɓa alli da wa?
Da madugunsu suka taɓa alli, kuma shi ya hana, ya ce kar a karɓa. Jami'anmu sun tafi domin su sa ido akan yadda za a raba kayayyakin zaɓe. An zuba 'yan daba a wannan guri wanda lokacin je ma ba amma ba su sun shiga ba, illa iyaka ma ana cewa ga su nan, ga su nan. Haka suka fito, ba su ma shiga cikin gurin ba, suka juya da motocinsu, domin an zuba matasa kila ko in ce an zuba mutanen da za su iya kawo barazana ga lafiyar mutane. Da lokacin da aka ce an tafi kotu, to guraren guda biyu sukan dakata ne su ji mai kotu za ta ce. Ai su sun sani kotu ta tabbatar musu da cewa an kai su kara.
To sai dai hukumar zaɓen mai zaman kanta ta nan Kano, KANSIEC, ta ce ko kaɗan APC ba ta kama hanyar shiga a dama da ita a wannan zaɓe ba. KANSIEC ta yi ƙoƙari domin ganin ta yi wa jam'iyyar ta APC adalci, amma sam jam'iyyar ta shafa wa idanunta toka, ta yi ƙememe tana neman su da sharri. Barista Muktar Garba Ɗandago shine kwamishinan hukumar mai kula da harkokin shari'a.
Da farko dai babu wani yarjejeniya da muka yi tsakanin kowace jam'iyya cewa za su kawo suna daga baya su zo su canja. Abin da ya faru gaskiya ne, jami'ar APC sun kawo suna tun farko, to mun karɓi suna saboda shine ƙa'ida na doka, sun kawo suna. To a ƙa'idar su kamata su bi ƙa'idodinmu na jadawalin mu na yin zaɓe. Tunda su kawo wannan suna, ba su ƙara shiga wani lamarin kansa ba sai a jiya bayan mun rufe screening suka zo da suna wai su su replacement. Mun fi bayani daidai gwargwado kuma sun fahimta, sun koma da shi suna da suka zo da shi. Gaskiya ne sun je kotu, kuma hukumar kansa tana sane da zuwan su kotu, kuma ta shiga wannan shari'a, ta ba da hujjojinta. A ka'ida tunda suna challenging kuɗi ne suke challenging, sai su zo hukumar kotu su bi ka'idodin hukumar kotu. Sanda aka zo gaba kuɗi sai su ce muna kotu, amma dan sun shigar da ƙara kotu ba shikenan duk wani abu da hukumar kansa ba su shiga ba.
To sai dai ga masu sharhi akan harkokin shari'a irin su Barista Abba Hikima Fage, ya ce ai shari'ar APC ba ta da abin kama, ballantana ma ta garzaya gaban kotu.
To a ka'ida idan aka ce ga hukuma, kuma hukumar nan ta gwamnati ce, kuma ita take da hurumi na gabatar da wani abu, to idan ta ce ga yadda za a yi ta yanke wani hukunci, abin da ya kamata hukumar APC ta yi shine sai ta biya kuɗin fom ɗin, sai kuma ta shiga zaɓe. In ta yi ne shiga zaɓe kenan. Idan aka yi wannan kuma sai su tafi kotu. Amma idan ba a biya kuɗi ba, ba a ji an yi screening ba kamar yadda KANSIEC suke faɗa, in ya tabbata, to maganar replacement ba zai yiwu ba, domin baka replacing ɗin abin da babu shi, baka yin gini akan iska. Idan inda ake replacement, canjin 'yan takara, shine inda an samu 'yan takara wanda suka cancanta, aka shiga da sunayensu ta hanyar doka, to yanzu kuma sai a janye wa can, sai a kawo wasu sababbi.
Yanzu dai haka jam'iyyar ta APC a nan Kano ta ce ko ana alo tsiya alo danja, sai ta shiga an dama da ita a zaɓen, domin ba za ta bari tana ji tana gani ba a yi wa demokuraɗiyya fyaɗe. Wannan na zuwa ne yayin da ya rage kwanaki 8 a gwabza wannan zaɓe.